أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu rana ta 27 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 27 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Muna nan dai a Suratul Furqan da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za mu karanta ayoyin da suka rage mu fassara, daga nan kuma a rufe tafsiri. A sanarwar jiya na yi kuskure na ce Juma'a yau ne, ashe 27 da muka saba rufewa. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za a rufe kuma a yanzu da yardan Allah subhanahu ta'ala. A za mu tashi a aya ta 68 ko? Na?
68.
68, officer, bismillah. Yau ba alaramma ba ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allahu Akbar. To alhamdulillahi, ci gaba ne da halaye da ɗabi'u da sifofi irin na bayin Allah mumunai, wanda mun ɗauko su tun a jiya, muka ambaci kaɗan sai lokacin ya mana halin nasa. A ayoyi biyu da suka wuce Allah ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai na gari, in ji Allah, su ne wanda suke tafiya a doron ƙasa cikin natsuwa da ƙanƙan da kai, ba tare da girman kai da nuna cewa shi wani ba ne. Sannan idan masu taƙala suka taƙale shi suka ga masa maganan banza, ƙalu salama, sai ya nuna shi zaman lafiya. Zaman lafiya, bai da lokacin tamkama wawaye, ‘yan taƙala, ‘yan tsokana, asufaha, bai da wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, a su ne waɗanda sifofinsu guda biyu a waje kenan, babu ja'un ja da wani, tafiyansu cikin natsuwa a doron ƙasa, babu nuna ƙasaita, sannan ɗabi'unsu da halayensu inda da dare ne ka duba, to cikin sujada da sallah da tsayuwa da ruku'i za ka same su, in dai da daddare ne. Muka ce ba ƴan menene ba, ba ƴan free call ba ne, wanda za ka samu sana'an shi dare ya yi can dare ya raba, ya riƙa kira da waya a kyauta ba a cajin shi. Su ba 'yan free call ba ne, masu sujada ne da kusanta zuwa ga Allah. Waɗanda idan suka tashi addu'a, kalmomin da za ka ji suke yake fita daga bakinsu shine rabbana srif anna azaba jahannama, ya Allah ka kawar da wutan jahannama daga gare mu, mu ma ka kawar da mu daga gare ta, kada ma mu yi ido huɗu da ita ya Allah. Me yasa? Domin suka ce azabar wutan jahannama mai lizimtan mutum ne, baya rabuwa da shi. Sannan suka ce ya Allah, duk wanda jahannaman nan ta zamanto makomansa, to babu shakka makoma da matabbata ya munana. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Wanda duk ya je kiyama aka nesanta shi, ya ga ba shi ba jahannama, an nesanta shi da jahannama, to wannan shine wanda ya rabauta. Amma wanda ya je gobe kiyama ya rasa aljanna, wanda ardu hassamawatu wal ardu, faɗin aljannan da girman aljannan shine kaman a warware sammai bakwai ɗin nan su zamanto abu ɗaya, ƙasai bakwai ma a warware su, shine faɗin aljanna. Amma ka samu mutum wai an je kiyaman nan ko hekta ɗaya bai da shi na aljanna, ko 100 by 100 bai da shi na aljanna, a ce yana wuta, kai to ba wanda ya asara irin wannan a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan suka tashi ba da dukiyansu, su ba sa rowa, ba sa ƙwauro su damƙe a yi ta neman taimako su riƙe su damƙe. Idan aka je wajen almubazzaranci, masu kiɗa, masu ƙoso, masu abin nan maula, ‘yan abin a menene masu
Yan kama.
Yawa masu yaban mutum ɗin nan a bashi mana maroƙa. To in suka su ba nan suke zuba dukiyansu ba, ba sa zuba dukiyansu inda Allah baya so, sannan ba sa ƙwauro su damƙe su hana musuluncin moran kwabonsu. Wa kana baina zalika qawama, su duk abin da za ka yi suna yin su moderately, tsaka-tsaki, babu ta nan babu ta nan, suna yin shi tsaka-tsaki gwargwado. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba a yau a ayan da za mu karanta, ya ce su ne wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, wanda duk tsawon rayuwansu ta duniya ba su taɓa kiran wani Allah ba, ba su taɓa haɗa Allah da wani ba, ba su taɓa shirka ba, ba su taɓa durkusawa gaban wani Suka nemi abin da ba mai iya musu sun shai Allah. La yad'una ma'allahi ilahan akhar, ba sa shirka, ba sa zuwa gun bokaye, ba sa zuwa gun 'yan tsubbo, ba sa zuwa gun masu bugun ƙasa, ba sa zuwa wajen masu duba cikin taurari. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai da Allah ya haramta a kashe shi. Baya cikin 'yan ƙungiyan 'yan fashi, baya cikin masu garkuwa da jama'a, baya cikin 'yan sara suka, baya cikin 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi, bindiga arha su kashe rai haka siddan. Illa bil haƙƙi, sai dai in haƙƙi ne ya kama a kashe ran nan ake kashewa. Kamar wanda ya ridda ya bar musuluncin nan ya cancanta a kashe shi, wannan haƙƙi ne na Allah ya hau kansa, ba wai haka siddan wancan ya masa ta'addanci ba. Ko ya kashe wani rai, shi ma aka zartar masa da hukuncin kisa. To wanda za su yi firing ɗin shi ko su sare wuyan shi ɗin, sun kashe shi amma haƙƙi da haƙƙin musulunci, haƙƙin musulunci ne ya kama su. Ko waɗanda suke terrorizing mutane, suke barazana ga rayukan mutane, sun hana mutane tsakat, sun hana kasuwanci walwala, sun hana noma a dazuka, sun hana kiwo a dazuka, sun hana mutane tsakat a cikin gari irin 'yan sara suka, su ma aka zartar musu da hukuncin kisa. To shi ma nan ba za a ce sun kashe rai haka siddan ba, haƙƙin musulunci ne ya kama su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce wala yaznun, ba sa aikin zina, ba sa zina, ba sa neman ƴaƴan wasu, ba sa neman matan wasu. Wala yaznuna, sun tsarkake kansu daga wannan, sun kame kansu, sawa'un suna da aure ko ba su da aure, ba sa wannan harkar. Sawa'un sun samu na auren ko ba su samu ba, ba sa wannan harkar. Suna haƙuri har ran da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su. Wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Allah ya ce waɗanda ba su samu means dama na yin aure ba, su kame, in ji Allah, su daure su kame kansu har ranar da Allah zai hore musu, ya yassare musu, ya ba su na aure. To ba sa harkan zina, domin Allah ya kira ta fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ma ku kusanci hanyoyin zinan ma, domin alfasha ce, mummunan abu ne, kuma hanya ta munana ga wanda ya rayu a kanta. Ba sa yi. Allah ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya mutu yana aikata waɗannan abubuwan, yana shirka da Allah, yana kashe rayuka haka siddan ba gaira ba dalili, sannan yana zina, ya mutu a haka, yalqa athaman, zai gamu da Allah a gobe kiyama a mai babban laifi, cikin manya-manyan wato masu aikata manya-manyan laifuka, haka zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ku yi mamaki, ku duba ya ka samu musulmi wai yana cikin hayakila, wai shi sana'an shi shi hayakila ne. In kana so ka kashe wani, ka yi hayan shi ka biya shi, zai kashe maka rai. Wai wannan ita ce sana'ar da zai je ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da ‘ya'yansa, ya yi hidiman gidansa, ya yi ma iyayensa wai alheri a ciki, alheri, eh? Wai duk zai ba su a ciki. Duk wanda ya zo zai kyautata masa, zai ba shi wata kyauta da wannan kuɗin ne. Shi sana'ar shi ma a yi hayan shi ya kashe rai. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka samu kuma musulmi ne, ka samu musulmi ne. A bashi ya kwakule idon mutum ya kai, ya kwakule idon yaro ya kai, duk gaban ɗan adam in dai ka biya shi zai kawo maka ita. Ka samu wai musulmi ne kuma a haka yake rayuwa. Wanda ya mutu yana wannan aikin, Allah ya ce yalqa athama, zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama akan menene? Mai babban laifi, mai babban sakamako, mummunan sakamako, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tsare mu. Yudha'af lahu al'azabu, za a ninninka masa azabarsa yawmal qiyamati, a gobe kiyama. Wa yakhludu fihi, ya dawwama a cikin wutan jahannaman kuma muhanan, A wulaƙance, a ƙasƙance, bayan da yana ganin kanshi shi wani ne a nan duniya. To zai zamanto ƙasƙantacce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man taba, sai wanda ya tuba kafin mutuwa ta zo masa, ya tuba daga barin shirkan, ya rabu da bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bugun ƙasa da 'yan taurari da zuwa kabarin waliyi wane, shehi wane, a je a nemi alfarma, wai mutum ya kai damuwarsa a kabari. Ka san mutumin nan matacce ne shekaru 100 da suka wuce, shekaru 70 da suka wuce, ya mutu, ya tsofe, ya narke, ya rididdige, ya zamanto ƙasa. Kai ka je ka tsuguna a gaban kabarin kana shafan shi, wai kana kiran shi, wai ya duba halin da kake ciki. Ya ma duba, yana cikin kabarin, ya duba halin da kake ciki, ya duba, ya azurta ka, ya kare ka daga makiya, suwane suwane sun sa ka a gaba, ya taimaka. Subhanallah, ta ya za a yi ka mai haka? Ta ya za a yi ka je wajen shi? Ina yake da fawa, ina yake da ƙarfi? Ka yadda ya mutu amma wai yana jinka, ka yadda ya mutu amma wai zai azurta ka. Kuma ka san ramin da aka binne shi ba banki ba ne can ƙasan, balle ya ɗebo ya baka. Ta ina zai baka? Wataƙila ku ɗalibansa ko muridansa lokacin da yake rai, ragon suna in an mai haihuwa sai kun haɗa mai taro mai sisi a saya ma malam rago. Layya in ya zo, ku mabiyan sai kun haɗa taro da sisi mai naira da abin nan ku saya mai ragon layya. Wani cefanin ma sai kun haɗa kar gidan malam fa ba kaza ba kaza, a haɗa a kai. Amma yanzu da ya mutu, sai ka zo kabarin shi ka nemi abin da tun a rayuwansa bai taɓa samun shi ba, balle ya kashe ba, wai ya azurta ka. Kana so ka yi kamfani, kana so ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan ‘yan uwana musulmi, ɗamsul basirati ne, toshewar basira ne, wal khuzlani, da taɓewa. Wannan hankalin da Allah ba mutum bai yi amfani ba, bai yi amfani ba. Me yasa muke ziyartar makabarta? Don mu musu addu'a ne, don mu musu addu'a ne. Ashe wanda yake kwance a kabari yana buƙatar rayayye, ya fi buƙatar rayayye. Rayayyen ne yake zuwa ya mai addu'a, ya masa, ya samu amfani, ya samu gudunma rayayyu. Ya bar yaro na gari mai tarbiyya mai addini ya riƙa yi wa mahaifin shi addu'a, yana amfanan shi a kabari. Domin manzo Allah sassale ce idan mutum ya mutu fa komai nashi ya yanke, duk ayyukansa sun tsaya, sai ayyuka na alkhairi da ya yi wa kansa, sai ɗa na gari da ya bari ya masa tarbiyya da yake tuna da mahaifinsa yana masa addu'a. Kuma annabi ya faɗa mana, Allah ya faɗa mana addu'an da za a riƙa yi wa iyaye ɗin. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran. Allah ka gafarta musu, ka musu jin kai kamar yadda suka tausaya mun ina yaro. Shi za ka musu suna raye, shi za ka musu bayan sun mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ranan da mutane za su zo su ga ladan tulin lada a lahira, tsaunuka tsaunuka. Mutum sai ya tsaya ya yi zugum ya ce kai, a rayuwata dai gaskiya waɗannan ayyukan ban aikata su ba da za su bani wannan ladan. Ya Allah, ni ban aikata aikin da aka ce addu'an ‘ya'yanku ne da suka muku kuna kabari shine wannan. Ashe rayayye shi ke amfanar da matacce, ba wai vice versa ba, wanda yake kabari ya amfanar da kai, wanda yake kabari ya amfanar da kai. Tun da kake kiran shi ɗin bai taɓa cewa eh ba, kaman gunki ne a sandare baya ji. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba daga shirka, wa ya tuba tun yana raye daga kisan kai da ta'addanci da yake wa mutane, ya tuba tun yana raye ya bar zina, ya je wa Allah akan ya tuba baya aikata su, bai je wa Allah da waɗannan laifufukan ba. Kamar yadda ya zo a suratun Nisa, Allah Maɗaukakin sarki ce, Allah Maɗaukakin sarki yana ce a cikin suratun Nisa'i, innamat taubatu ala Allahi Lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ula'ika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Wanda suke aikata waɗannan laifufukan a bisa rashin sani, da suka ji wa'azi, suka ji gargaɗi, Allah ya nufe su da shiriya, suka shiryu, suka tuba tun kafin mutuwan ta zo musu. Allah ce waɗannan zan yafe musu. Wa kana Allahu aliman hakima. Amma wa laysat at-taubatu lil ladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna lahum azaban alima. Bana karɓan tuban wanda sai da aka zo zare ransa, ran ya zo makogoro yana gargara da irin munsharin mutuwan nan, sai ya ce yanzu ne ya tuba. Allah ce ban karɓan tuban waɗannan. An zare rai daga ƙafa har ya zo wuya za a zare, ya kace na daina shan giya daga yau, na daina sata, na daina kisa, na daina kaza kaza. Irin tuban Fir'auna da yake nan, sai kai ma Allah ya ce maka al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu ne a daimin ɗin zaka ce ka tuba? Allah ce ni ma na ƙi karɓan tuban. Da ya baka dama ka ƙi, yanzu ka zo kana buƙata, shi ma Allah ɗin ya ƙi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Illa man taba, sai wanda ya tuba daga barin waɗannan laifufuka guda uku, wa amana, ya ƙara imani, imanin shi ya ƙaru, sannan wa amila salihan, ya dukufa wajen aikata ayyukan alkhairi. Ba imanin baka ba kawai na tuba na daina amma ba aiki. A'a, bayan an tuban a dukufa kuma a wajen aikata ayyukan alkhairi wanda za su maye guraban waɗancan munana ɗin. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ka riƙa idan mutum aikata mummuna to ya zo ya aikata mai kyau ya ɗora mai kyau akan mummunan, sai ta dishe mummunan, sai ta dishe mummunan. To Allah ya ce waɗanda suka yaka sun tuba, sun zamanto mummunai na ƙwarai da gaske, sun canja, wa amila salihan, suna aikata ayyuka na alkhairi. Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan mutanen da suka tuba tuba na gaskiya, sannan imaninsu ya ƙaru, suka dukufa wajen aikata ayyukan alkhairin da yanzu suna amfanan mutane, while da kuma rayuwarsu cutar da mutane suke yi, yanzu rayuwarsu ta juya amfanar da mutane suke yi. Allah ya ce to fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Ba wai waɗancan munanan Allah zai share su, a Allah ya ce zai converting ɗin waɗancan munanan da da suka yi ɗin ya maida su ma kyawawa. Ba ma share su za a yi a zubar ba, a'a, za a juya su a maida su lada da ayyukan alkhairi. Fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Shi Allah lallai da can mai gafara ne, mai rahama ne, a yanzu ma haka, a goben ma haka, mai gafara ne, mai rahama ne ga irin waɗannan mutanen. Wa man taba, wanda har ya tuba tuba ta gaskiya, wa amila salihan, ya dukufa yana aikata ayyukan alkhairi, to fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Lalle wannan Allah Maɗaukakin zarki zai karɓi tubansa domin ya tuba zuwa ga Allah tuba ta haƙiƙa ta gaskiya, taubatan nasuhan, tuba ce ta gaskiya. Malamai suna cewa at-taubatun nasuhu shine ya haɗa abubuwa guda biyar: wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, wan niyyatu ala alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wan nadamu ala ma fata, sai at-tahallul, raddul mazalim, sai at-tahallul. Mutum yayi withdrawing daga barin zunuba, aikata zunuban daga lokacin da ya ji haramun ne an masa wa'azi, nan take ya bari.
Kada ya ce zai riƙa yi sai ran da ya aure zai tuba daga barin zina, sai ran da ya kuɗi zai daina sata, sai ran da ya kaza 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 kaza. A'a, mutum daga lokacin da aka ce masa haramun ne ya janye maza maza ya bar wannan aiki. Sannan ya ƙudurta a zuciyarsa ba zai sake aikatawa a tsawon rayuwarsa da ta rage masa a duniya. Sannan kuma ya riƙa nadama, yana kukan zuci, hawa yana fitowa a lokacin da ya zauna shi kaɗai ko ya kwanta ya tuna irin rayuwar da da yake kai. Yana abun na masa zafi, yana nadama, yana damun shi. Sannan haƙoƙin mutane da ya karɓa in suna nan ya je ya mai da su. Wane ga kaza da da na ɗauke ma, wane ga kaza da da na ƙwace maka, wane ga kaza. Duk mutanen da ya san ya taɓa musu kaya kuma kayan suna hannun shi, ya maida ma kowa haƙƙinsa. Idan kuma ya cinye, ya yi aiki da ya gama da shi, to ya je ya nemi yafiya. Wani, ni na ɗauka ma motan da kai ta neman ta kwanaki, tsakani da Allah na sayar na biya buƙata da abin nan ba ko sisi. Da tana nan da na mayar ma, amma na sayar na yi amfani da kuɗin, yanzu na zo ne ka yafe mu. Shine at-tahallul. Da haramun ne kuɗin, yanzu ka je ya ce ya yafe su zamanto halal ka ci. To waɗannan su ne abubuwa guda biyar. Raddul mazalim, ka mai da haƙoƙin mutane da ka ɗauka in suna hannunka. Sannan kuma in babu, ka je ka nemi yafiyansa. Ka je ka nemi yafiyansa. Fa innahu yatubu ila Allah mataban. To wannan ita ce taubatan nasuhan. Wannan kuma rahama ce da Allah yi wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sharuɗan kawai ake so in ka yi su Allah ya yafe maka. Mutanen Annabi Musa, Banu Isra'ila, Yahudawa, da in suka yi zunubi to mutum sai dai ya kashe kanshi, shine hanya guda ɗaya da Allah zai yafe masa. Ita ce hanya ɗaya da Allah Maɗaukakin sarki zai tuba a gare su. A wa qala Musa ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Ya ku mutane na, kun zalunci kanku wajen haɗa Allah da wani, wajen aikata shirka, wajen saɓa wa Allah, kun yi zalunci kanku. Saboda haka fatubu ila bari'ikum, ku tuban ma Ubangijinku mahalicinku, ku tuba ku daina. Ya hanyar tuban? Faktulu anfusakum, ku kashe kanku. Zalikum khairul lakum, wallahi ku kashe kanku din shi yafi muku alkhairi. Faktulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum, nan ne fataba alaikum, sharaɗin kenan. Idan masu laifi sun haɗu an tara su da yawa kamar sun kai yawan prison, sai a ɗauke su a ba su makamai a ce su fuskanci juna, su kattashe juna, su sassoke juna, kowa ya fuskanci mutum ɗaya fatina ɗin shi. Idan ko mutum shi kaɗai ne, sai a ba shi wuƙa ya daɓa a cikin shi, ya farke cikin shi, ya faɗi ya mutu, ko ya rataye kanshi, ko dai ya hau tsauni ya rikito, ya dai kashe kanshi. Shine sharaɗin karɓan tuban shi a wajen Allah. Amma da yake Allah ya yi alƙawari ba zai mu'amalanci al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsanani da kausasa irin da ya mu'amalanci waɗancan, sai Allah ya ce to al'umman Annabi, ka bar abun, ka yi nadama, ka ƙulla niyya ba za ka sake yi ba. In abun na hannu ka mayar, in babu ka je mai shi ya yafe maka. Wannan in haƙƙin ɗan adam ne, domin haƙƙoƙin Allah uku ne: ka bari, ka yi nadama, ba za ka sake yi ba. In na ɗan adam ya shigo, ka bari, ba za ka sake taɓa kayan ‘yan adam ba, ka yi nadama in ka tuna da kana taɓa musu kaya, ka ɗaura niyya ba za ka sake ba, in suna hannunka ka mayar, ka nemi tubansu. Waɗannan abubuwa very simple su Allah ya nema ga al'umman Annabi. Amma da kisa, sai dai mutum ya kashe kanshi kawai, sai dai mutum ya kashe kanshi shine sharaɗi. Alhamdulillahi, shine tuban da Allah yake karɓa. Sai Allah ya ci gaba da faɗa mana halayen bayin Allah na ƙwarai. Wallazina la yashhaduna zura, su ne wanda ba a kafa shaidan ƙarya tare da su.
Ba sa zuwa su ba da shaidan ƙarya a ba su kuɗi. Yanzu haka akwai wanda sana'ansu hayansu ake yi a kotu. Idan mutum ya ɗauki haƙƙin wani ko ya ƙwace filin wani ko gidan wani ko wani abu, sai ya neme su ya ce ku zo ku shaida mun cewa wannan abun nawa ne, ku ne shaidu, ni kuma zan ba ku percentage kaza kaza. Sai su je ko su rantse su ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan filin nawa ne, muna nan aka yi cinikin, mu ne shaidu, mu ne kaza kaza kaza. Su kuma wai ta haka ne cin abincinsu da cin iyalansu. To waɗannan ba sa shaidan ƙarya, a kawo musu shaida ta ƙarya su bayar, ko su yi mutum ƙarya haka siddan. Wa idza marru bil lahwi marru kirama, idan suka wuce inda ake wasan banza sai su wuce kansu a sama da izza da takama, kamar inda ake sunuka, in sun wuce kaga sun wuce da izza, sun ga abun banza da bai kamata ma a waiwaye shi a kalle shi ba, ko inda ake karta, ko inda ake caca, ko inda ake rawa da kiɗe-kiɗe, ko inda ake menene shaye-shayen giya, suna wucewa da izza kansu a sama. Wannan wajen bai kai darajan ya waiga ma ya kalli wajen maballinta na har yayi sha'awan wannan wajen. Wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda idan aka tunatar da su da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa wucewa suna masu toshe kunnensu ko su makancewa ayoyin. Duk yanda suka yi zafi suka tasamma wani abu, kana ce masa Allah ya haramta, ga aya kana karanta masa, nan take zai saurara, nan take kuma zai buɗe ido ya kalli ayar ya janye daga abin da ya yi niyan yi. Ba irin masu cewa kar ka ja aya ka cuce ni malam, kar a ja mun aya a cuce ni, ba irin su ba ne. Duk yanda ya tasamma wani abu ka ja aya to ta taka masa burki kenan. Duk yanda yake son abun ya bashi, duk yanda yake kyaman abun bai san sa, in ka ja aya ka nuna Allah yana son abun to zai yi shi, duk da cewa da ba dan ayan ba kyaman abun yake. Wallazina yaquluna rabbana, wanda cikin addu'o'insu kullun zaka ji suna cewa rabbana ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin, Allah ka ba mu iyalai da ƴaƴa wanda za su riƙa sanyaya mana ido, masu kwantar mana da hankali, ba masu tayar mana da hankali ba. Ka haifi wani ɗa kullum kana police station, kullum an kawo maka sammaci, kullum an turo 'yan sanda gidanka, ka zo yaronka ne ya ɓaro ta yana can police station, ka zo yaronka ya yi kaza, ka zo ana kiranka, ka zo ana kiranka, ya hana ka sakewa, ya hana ka bacci, jininka lami lafiya ya riƙa haurawa kawai ma mala. Ka samu heart attack, ka samu ciwon zuciya, ka samu matsaloli daban-daban kawai ta dalilin yaron da ka haifa. Ya Allah, in za ka ba mu ‘ya'ya, ka ba mu masu kwantar mana da hankali, masu sanyaya mana ido. Haka na ma mata ma in za ka ba mu, ya Allah, kar ka ba ni wata macen da za ta hana ni tsakat a gida, in kasa bacci, in da yunwa, ina abinci ba a dafa ba, je ka kicin ɗin mana, ni baiwarka ce? Ha, an ce ma mace na girki ne? Haka za ka ji ba a dafa ba, ka samu gida ba a share ba, ka samu yara daga jeje majinan jiya ta tarar da ta yau, ta tarar da ta jiya, kunu ya sha ya bushe, riga ba a wanke ba, babu kwanciyar hankali. Irin waɗannan matan masu tada hankali, ya Allah, kada ka ba mu su. In ka tashi ba mu, ya Allah, ka ba mu ƙurrata a'yunin, wanda sanyin ido ne ga ɗan adam, wanda jinin mutum ya zauna lami lafiya baya shutin, ka zauna zuciyarka lami lafiya, babu ciwo, babu matsala. To Allah ka ba mu irin waɗannan ƴaƴan da matan. Waja'alna lil muttaqina imaman, ka sanya mu abun koyi ga mumunai masu tsoron Allah. Duk inda aka ga ɗaɗanka sai ka ga musulmai suna ƙoƙarin koyi da su. Duk inda aka mata suka ga matanka Sai ka ga matan musulmi suna burin su yi koyi da ita. Duk inda aka ganka, ka ga musulmai suna buri su yi koyi da irin ɗabi'unka. Ka sanya mu masu jagora, abin koyi ga masu tsoron Allah. Kaga idan ka zamanto abin koyi ga masu tsoron Allah, to kai ma automatically kana cikin masu tsoron Allah kenan. To ka sanya mu haka ya Allah, kar ka sanya mu ‘yan daba. In an shigo anguwa hankali ya tashi, ranar ba bacci. A'a, ula'ika, Allah ce irin waɗannan bayina ɗin, masu waɗannan sifofin, masu waɗannan halayen da ɗabi'un, yujzauna al-ghurfata, za mu sakanta musu da gidaje, in ji Allah, na aljanna, bima sabaru, sakamakon haƙurin da suka yi a duniya. Ku duba wancan fa, an zage shi, an takale shi, ya ce salaman. Ai haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ga barin zina. Wanda kaga baya zina ya bari, ai haƙuri ne. Bai auren, bai da auren, bai da hali yin auren, amma yayi haƙuri, bai yi ba zina ba, ai haƙuri ne ya kawo haka. Ya ƙi ya haɗa Allah da wani neman abun duniya don ya samu abun duniya, ai haƙuri ne wannan. Bima sabaru, sun yi haƙuri wajen yi wa Allah ɗa'a, sun yi haƙuri wajen kame kansu daga saɓa wa Allah, sun yi haƙuri bisa ƙaddaran da Allah ya ɗora musu, sun yadda da ita, sun zauna a haka. Allah zai sakanta musu da gidaje a cikin aljanna. Wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salaman, mala'iku za su tare su, suna maraba da su, suna gaishe su. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku ne za su shiga suna congratulating nasu, suna yaba musu, kai sannunku da haƙuri. Duk wanda ka ga a aljanna mai haƙuri ne, wallahi ya yi haƙuri a rayuwar duniyan nan fiye da yadda kake tsammani. Sannan wa salaman, mala'iku suna ta aika gaisuwa kawai. Khalidina fiha, aljannan nan ba na ɗan wani lokaci ba ne irin gidan haya da in ka shiga a tada kai a kowane lokaci, ba irin gidan da ka gina a duniya ba ne, wani sa'i sai ka kashe millions of naira ka yi gida, sai ka ga duk zamanka a gidan shekara ɗaya ne Allah ya ɗauke ranka. Wani ma sai ana shirin gobe zai tare, Allah ya ɗauke ran shi a yau. To ta aljannan da zai baka shi Allah, khalidina fiha, aljannan dawwamammiya ce har abada. Idan aka ce maka aljanna dawwamammiya ce, to duk abin da ke cikinta shi ma dawwamammin ne, baya gushewa. Hasunat mustaqarran wa muqama, lalle gida mazauni matabbata ya kyautata. Kun ga na ‘yan wuta, innaha sa'at mustaqarran wa muqaman, na aljanna kuma hasunat mustaqarran wa muqama. Duk wanda aka ce masaukin shi aljanna, Allah ya ce gida da kuma matabbata ta kyautatu, ta kyautatu. Da ƙarshe Allah ya mana wasiya mu riƙa riƙe addu'a. Allah ce kun san wani abu? Gaya musu ya Muhammad. Kul, ka gaya musu cewa ma ya ba bikum rabbi laula du'a'ukum. Wallahi da ba don addu'o'in da kuke yawaita yi ba, Allah ce da ba ruwana da ku. Da duk wanda ya taso muku kawai sai un ƙyale shi. Duk wanda ya kulla muku sharri sai un bar sharri ya shafe ku. Duk wanda ya muku makirci sai un bar makirci ya shafe ku. Amma saboda yawan addu'o'i da kuke yi, duk abin da aka muku sai in riƙa kakkaɓe shi, in ji Allah, sai in hana shi isowa zuwa gare ku albarkacin addu'o'in da kuke yi. Da ba don addu'o'inku ba, Allah ce da ba ruwana da ku. Faqad kazzabtum. Ma yau ga waɗannan su kuma sun ƙaryata, sun ƙaryata, kafirai su kan sun ƙaryata waɗannan duka. Fa sawfa yakunu lizama, azaba za ta zamanto mai lizimtansu a gobe kiyama, ba za su taɓa rabuwa da azabar Allah ba. Wannan shine ƙarshen Suratul Furqan, kuma a inda za mu tsaya na wannan wata mai albarka na Ramadanan shekaran 1446 Hijiriya, wanda ta yi daidai da 2025. Wannan za a rufe, sai a sa alama ga wanda Allah ya tsawaita rai kenan, za a dawo a tashi a sura ta gaba, ita ce Suratu Shu'ara. Allah raya mu zuwa lokacin.
Allahumma amin. Ta rufe tafsirinmu ga shi kaman haka. Na farko, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana musulmi. Alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya raya mu, ya ba mu lafiya da dama da iko da hali na azumtan wannan watan da saura kaɗan ne da yardan Allah mu ƙarasa. Sannan kuma ya haɗa mu a ɗaya daga cikin ɗakunansa, su ne masallatai. Ya haɗa mu a cikin wannan watan nashi mai alfarma, shine watan Ramadana. Muna gode wa Allah bisa wannan haɗuwa na alkhairi. Bai haɗa mu a filin ƙwallo ba, bai haɗa mu a gidan rawa ba, ko a wani gida na masha'a, sai ya haɗa mu a ɗakinsa, shine masallatai. Sannan kuma ya zaɓi lokaci mafi daraja, watan da ya fi kowane daraja kima, ya haɗa mu a ciki, shine watan Ramadana, wanda unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Yan uwana musulmi, a gwargwadon surorin da muka karanta, mun ji umarnin Allah na ku bar kaza da kaza da kaza da kaza, haramun ne, babu kyau. Mun ji umarnin Allah na ku aikata kaza da kaza da kaza, kaza shine mafitanku a nan duniya da mafitanku a gobe kiyama. Ku yi kaza, Allah yana son shi, ku bar kaza, yana fusata Allah. Mu kaɗaita Allah wajen bauta, kar mu haɗa shi da komai, kar mu haɗa shi da komai. Wannan shine tsani na shiga aljanna da kuma tsani na rayuwa, kyakkyawar rayuwa a nan duniya. Gwargwado dai yanda muke kyautata zato, an karanta abin da Allah ya faɗa gwargwadon fassara. Kurakurai Allah Ubangiji ya yafe su. Duk wanda aka karanta masa aya fa hujja ta hau kanshi. Alƙur'anu hujjatun laka au alaika. Ƙur'ani hujja ne a gare ka gobe ƙiyama, ko hujja ne a kanka gobe ƙiyama. Hujja a kanka shine ya ce, ya Allah, wane ya karanta ni, ya san kaza ba kyau, ya aikata, ya ji kaza yana da kyau, ya ƙi aikatawa, ka ce ya yi kaza ya ƙi, ka ce ya bar kaza ya ƙi, ni shaida ne, in ji Alƙur'ani. Ko kuma ya zamanto hujja a gare ka, ya zo maka a matsayin mai ceto a gobe ƙiyama. Ka ce ya yi kaza ya yi, ya karanta kaza ba kyau ya bari, ya Allah, ni shaida ne a gare shi, ya Allah, ka bani ikon uncece shi. Ƙur'ani zai tsaya maka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Ƙur'ani ya tsaya masa kuwa, to babu shakka ya tsira. To hujja ta hau kanmu. Duk abubuwan da muka ji a nan, wallahi babu yanzu wanda zai ce ya jahilci kaza da kaza, ya ji saƙon Allah. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ce ba ma taɓa azabtar da mutum sai hujja ya hau kanshi, saƙonmu ya ishe shi. Saboda haka ba abin da ya rage mana sai faɗin Allah: wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce ku je ku yi ta aiki, Allah yana kallon ku. Ku je ku yi ta aiki, manzon Allah yana kallon ku. Ku je ku yi ta aiki, mumunai suna kallon ku. Sannan idan kuka gama duk abin da kuka aikata ɗin, za a mai da ku zuwa ga masanin gaibi, masanin abin da ke ɓoye, ya baka labari dalla-dalla irin abin da ka aikata na alkhairi da abin da ka aikata na sharri, wanda babu abin da ke ɓuyan masa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ‘yan uwana, a daure a yi aiki. Ina tabbatar mana, ina tabbatar muku cewa wani fa wata ɗaya ya rage mai cikin al'umma, wani wata 2, wani shekara, wani shekara 2, wani kuma azumin shi na ƙarshe ne, Ramadanan ƙarshe ne wannan ya buga da shi. Allah ba zai tsawaita rayuwansa ya ga wani ba. Wani wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in mutum zai yi aiki, ya yi ibadan shi mai kyau, kamar ita ce ibada ta bankwana da duniya, kuma ita ce ibadan ƙarshe da zai haɗu da Allah da ita. Saboda haka ‘yan kwana musulmi, hujjan Allah tana riskanmu, saƙon Allah na riskanmu, sai dai aikin ne fa matsala, aikin ne matsala. Yanzu a nan an zo an yi wa'azi, An karanta Ƙur'ani, jiki ya mutu ya lagwance, ana fita sai wani ya rasa takalman shi a nan. Haka muke, har kuka in an zo a wa'azi ana yi, amma ana fita cikin wanda suke nan ɗin sai kaga wani ya ɗau takalman wani, wani ya ɗau wayan wani, wani yana fakon motan wani, wani yana fakon mashin ɗin wani. Haka za ka tarar. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna karanta ayoyi shekara 30 tun zamanin su Sheikh Abubakar Gumi ana karanta wailulil mudaffifina, azaba ta tabbata ga masu tawaye mudu. To yanzu tawaye ma ma'auni ya zamanto salo-salo, kullum ƙara dabara ake da ƙara wayewa da ƙara ƙwarewa, kullum sata ake da ƙara ƙwarewa akan satan. Abubuwan da da babu su na garkuwa da mutane, musulmi ya garkuwan ɗan uwansa musulmi ya kashe shi, da babu su, duk da cewa ga tafsiran sun yawaita, masha'a suna yawaita. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wa'azi ya zo masa to ya neman makansa dabara. Shi kaɗai zai kwanta a kabarin shi, shi kaɗai za a tada, shi kaɗai zai ba da jawabin abin da ya aikata a gobe kiyama. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allahn da muka ji tsoronsa muka haɗu a ɗakinsa a watan Ramadana shine Allahn sauran watannin da ba na Ramadana ɗin ba. Mu tsorace shi, shine Allah. Ba wai Allahn Ramadana daban ba ne wanda da ya zo shi ana tsoron shi ne. Allahn kuma sauran watannin da ba na Ramadana ba daban ne, shi kuma bai cancanta a tsorace shi ba. A'a, a'a, Allahn Ramadana shine Allahn sauran watannin. Yanda muka tsorace shi a Ramadana, to mu ɗore wajen tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Ƙur'anin kar ya zamanto in an naɗe shi ba za a sake buɗe shi ba. Yanzu wani ya zo da na Turanci, wani ya zo da na Hausa, wani yana dubawa a waya, wani yana ji, wani yana, mu riƙa zama. Mai ji ya zauna a majalisai bayan sallah ana karatuttukan Ƙur'anin nan, ana jin fassararsu, a riƙa zama. Akwai alheri wajen zaman, akwai alheri. So mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu bi dukkan abin da aka gaya mana. A bayan wannan, ina miƙa godiya da jinjina da darajawa ga kwamitin wannan masallaci mai albarka, wanda yau shekaran wannan waje san 25, kuma kwamiti ne ke kulawa da komai, alhamdulillah, ta kowane ɓangarori. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi bisa kulawa da amanar Allah da suka zo suka riƙe ta, suke kyautata mata. Duk lokacin da Ramadana ya zo, sabon wata, sai sun jaddada, sai an jaddada fenti a wannan wajen. Duk abin da ake dubawa don masu zuwa tafsiri su samu natsuwa su yi ibada cikin kwanciyar hankali, sai an duba waɗannan air conditioners, sai an yi servicing nasu, sai an sa gas, sai an duba fankoki, sai an duba wuta, sai an duba amplifier, sai an sayi wannan, an sayi wannan, an sayi wannan, yadda mai ibada dai in ya zo ya zauna, to zai yi ta a cikin natsuwa da godiyan Allah ba tare da takura ba. Allah Ubangiji ya saka musu da aljannan Firdausi. Allah ya wa iyayensu da suka haifo mana su albarka. Allah ya wa ‘ya'yansu da zurriyansu albarka. Allah Ubangiji ya biya su, ya sakanta musu gaba ɗaya. Sannan ina miƙa kuma jinjina a cikin 'yan kwamiti ɗin akwai waɗanda sun rasu, Allah ji kansu, kuma ayyukansu na tafiya. Sha Allah, sun rasu amma ayyukansu na tafiya. Akwai waɗanda suke nan sun karɓe su, ana ci gaba da ayyuka. Allah saka musu da alkhairi. Abu na biyu, muna miƙa godiya ga jami'an tsaronmu da suke tare da mu a sallolin dare, suna tare da mu a tafsirin nan, suna tare da mu a kowane lokaci. Daga lokacin da za a yi sallan dare har asuba suna nan a wannan wajen. Akwai mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan a jiha, da shi ake tahajjudi kuma a idon shi ake komai, da kula da dukiyan mutane da rayukan mutane da kuma mutuncin mutane da dukkan tsare-tsare. Daga ciki akwai DPO da wannan masallacin yake yankin shi shine na Kabala. To akwai na Anguwar Rimi ma suna zuwa, da waɗansu wurare suna zuwa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu a ladan. Za ka ga ana sallah suna sintiri, ko haramin Makka kaje za ka ga ana sallah akwai 'yan sanda suna duba abin nan su. Wannan sun riƙe nan, wannan sun riƙe nan, in Allah ya tashi sai ya haɗa su a ladan gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya kare nasu rayukan, ya kare su daga dukkan sharri yanda suke ƙoƙari su ga sharri bai shafi al'umma ba. Allah saka musu da alkhairi. Ina mai miƙa jinjina da godiya ga mai martaba Sarkin Zazzau, wanda duk lokacin tafsiri in ya kusa watan Ramadana to sai ya tara malamai ya ce a yi wa'azi, a sanarwa mutane abin da Allah ya faɗa, a daina habaici, a daina zage-zage, sai ya zauna da malamai. Wannan karan ma mai alfarma Sarkin Musulmi ne gaba ɗaya aka tattaro masu tafsiri da malamai daga dukkan jihohin nan aka yi wannan taron, ya nuna yadda za a yi shi lami lafiya, a fahimtar da al'umma, a fahimtar da su abin da ƙur'ani ya faɗa. Su ma muna miƙa fatan alkhairi da lada mai ɗimbin yawa daga Allah ya tabbata a gare su. Sannan kuma har ila yau muna miƙa shi ma saƙo da jinjina ga darekto na DSS na wannan jihar da kuma na Kaduna North, su ma ana komai tare da su a wannan wajen. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiyan za ta ci. Sannan kuma har ila yau akwai 'yan hizbanmu wanda su ma daga faɗuwar rana har wayewan gari suna nan, su gamu da takala na mutane, a ce ka ɗau mota, ce zo ka ɗauka in ka isa, ba a faki na ce an yi, da yake su ba sa riƙe kulki da bindiga, suna dai haƙuri da jama'a. Allah saka musu da alkhairi. Akwai kuma security na masallaci musamman wanda za a gansu da uniform ɗinsu daban. Allah Ubangiji ya saka musu da dubun alkhairai gaba ɗaya. Akwai ‘yan uwa ‘yan kyamara wanda da'iman suna tare da mu a nan, da masu ɗauka na hoto da na rediyo su je su yaɗa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya saka ma duk waɗanda suke zuwa wannan waje, maza da mata da masu zuwa tarawihi da tahajjudi. Allah saka ma kowa da alkhairi. Abinda kowa ya zo nema a nan na alkhairi, Allah ya tabbatar mishi ya bashi. Muna miƙa fatan alkhairi da jinjina ga waɗanda da suke ɗaukan nauyin wannan tafsirin. Akwai wani bawan Allah matashi ne, shi ma ɗalibi ne a wannan majalisi na Almanar, shi ya ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsirin a Sunna TV, wanda miliyan 6 ne ake biya na watan gaba ɗaya ya ɗauka. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya masa albarka, ya yi wa wajen sana'arsa albarka. Akwai wanda ya ɗauki na Karama Rediyo, shine a kwamishinan kuɗi na wannan jiha mai albarka. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Akwai waɗanda sun ƙi a faɗi sunansu. Akwai wanda kwamitin masallacin ne da kansa ya ɗauki nauyin yaɗa shi, kamar DITV, Alheri Rediyo da sauran wurare daban-daban. Na da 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 can da ba za mu mance da alkhairinsu ba, akwai ASD Motors, akwai na Alhaji Sani Dauda, ya yi shekaru da dama yana ɗauka. Akwai Albarka Air na Buba Marwa, a da Janar Buba Marwa, Allah saka masa da alkhairi, ba za mu manta ba. Akwai Pigeon Air wanda yake na wanda da accountant general ne a abun nan AG na, ina jin na ya accountant general na Kaduna a lokacin mai girma Senator Makarfi. Akwai Hajiya Maryam Gidado, Gidado Idris, former SG na abin nan na federal abin nan, ita ma ta ɗauka shekara da shekaru, ban san ita take ɗauka ba sai daga baya. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Akwai yan uwa da suke kawo gudunmawan abinci a ci a nan a sha, sannan a yi sahur da shi. Masu zama a nan su yi abin nan, yara su yi ta ɗiba, jama'a su yi ta ɗiban abinci. Wani da shi zai yi abin nan buɗe baki, Ragowan ya je ya yi sahur da shi. Akwai waɗanda suke kawo mana abinci a nan, a shinkafa trailer, masara trailer, gero trailer, suga trailer, spaghetti da makaroni. Yake bai son a bayyana sunan shi, ya bayar a raba a anguwanni gaba ɗaya, musamman Kabala, Marafa, Anguwar Rimi, a Babban Saura, Ɗan Honu. Kuma an rarraba, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah biya su yanda suka ciyar da al'umma, Allah ciyar da su na aljannan da baya yankewa. Ina miƙa godiya ta da jinjina ta ga 'yan uwana malamai, ga sunan a zaune, su ne ta nan, da sun ji na ɓata wata fassara ko ban yi ta daidai ba, in mun shiga suna tunatar da ni, gobe in zo in gyara. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ga alarammomi, ga Malam Yusuf, ga kuma wanda suke taya mu tahajjudi da kuma tarawihi a wannan masallacin. Allah saka ma kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya kowa. Duk wanda ya zo wannan wajen, Allah Ubangiji ya sake haɗa fuskokinmu a Ramadana mai zuwa, masu zuwa nan gaba. Idan kuma rai ya yi hali, Allah haɗa mu da waɗannan fuskoki a cikin aljannan Firdausi. Kada Allah Ubangiji ya sanya ɗaya daga cikinmu, ɗaya daga cikin al'umman musulmi ya zamanta rabo ne na shaiɗan ko rabo ne na jahannama. In ma yana da kurakurai, Allah ka yafe masa, Allah ka lulluɓe masa. Ya Allah, mu roƙe ka, duk wanda yake wata harka ta neman halal ɗinsa, Allah ya buɗa masa, Allah ya tsare shi daga taɓa kwabon haram. Sannan muna miƙa kuma godiyanmu da jinjinanmu ga waɗansu kamfanoni da suke turowa. Za ku ga akwai stand, za ku ga waɗannan su zo su yi kwana 5, waɗannan su yi kwana 3, waɗannan su yi abun nan. To kamfanoni ne kaman haka. Akwai kamfanin Peak Milk, sun zo sun raba tea a nan da Top Tea ga masu azumi suna sha kyauta. Allah saka musu da alkhairi. Akwai masu Hollandia yogurt, sun zo su yi tararrabawa, daga kamfanoni suke tura su, su ma su zo su ba da gudunmawansu ga masu azumi su samu wannan ladan da manzon Allah ya faɗa. Allah yi wa kamfanoninsu albarka. Akwai Golden Penny da suka zo suka raba semovita, macaroni, spaghetti da waɗansu irin products nasu, duk sun raba wa al'umma a nan. Sun gama sun tafi. Akwai kamfanin Cowbell, sun raba madara, sun raba tea a nan. Akwai Twisco, a su ma na madara ne, sun raba tea a nan, an yi ta sha. Allah saka musu da alkhairi. Akwai Beta Malt da suka zo suka raba Maltina a nan, aka yi ta sha. Akwai masu ruwan da ake sha a nan, musamman ma lokacin da hajjudi da tarawihi da shan ruwa, MZ Diamond Bottle Water. MZ Diamond Bottle Water sun kawo katon, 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 katon bila adadin. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya biya su. Waɗannan kamfanoni, Allah Ubangiji ya haɓaka su, ya biya musu bukatunsu. Yanzu ga John Vent Foods Limited, ina jin su suka kafa tantinsu a can, su ma sun zo suna servicing al'umman musulmi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya biya musu buƙata. Duk wanda ya wani aikin alkhairi a nan, fa inna Allah ya alamuhu, Allah yana sane da shi, Allah biya masa bukatunsa. Duk wanda suka ba da shawara, duk wanda suka zo nan saboda alkhairi, Allah kare Almanar daga dukkan wani masharranci na ɗan adam ko aljani. Duk wanda zai shigo wannan Almanar da niyan sharri ko ta da fitina, Allah Ubangiji ya takaita shi a kan shi. Kada Allah ya ba shi ikon zama a nan. Almanar ta zamanto masa irin wani garwashi da ya tsuguna ya miƙe ya gudu ya bar nan. Duk wani mai alkhairi da zai shigo a nan, Allah ya kawo mana shi kuma ya riƙe mana shi, ya zaunar mana da shi, mutane su yi ta amfanuwa da alkhairansa. Abinda muka yi na kuskure wa 'yan uwa, a yafe mana. Duk abinda aka ga an yi shi ba takurawa ba ne, an yi ne don a gyara. Allah yafe mana, Allah yafe muku. Abinda ya rage mana, Allah sa mu gama shi lami lafiya. Da wannan ne za mu ce insha Allahu, wanda suka ba da kuɗaɗe, bari a ɗan faɗa kar su ji shiru su ɗauka Malam Yusuf sun yi kwana da shi. Please include me in your prayers. I applied for NDA. May Allah subhanahu wa ta'ala award me C500 ne ko? A sadaka for mosque. Wannan na masallaci ne. Malam, ga sadakar 500 A sanya ni a addu'a. Malam, wani ya rubuto a sa shi cikin addu'a, Allah gafarta ma iyayensa, Allahumma amin. Wani ya aiko 500 sadaka, a sa mahaifiyarsa da ta rasu sati 2 da suka wuce, Allah jikanta da rahama. Wani bawan Allah ya ba da sadakar ƙur'anai guda biyu, a sa shi a addu'a. Hal ballaktu? Allahumma fashhad. Akwai wani kuma a nan? To, da wanda suka aiko addu'a da wanda suka abin nan duka, Allah ubin ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Da wannan ne za mu ce an rufe tafsirin bana a yau 27 ga watan Ramadanan wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 27 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.